A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hajiyan Daɗi ce daga kuma nan gidan tibin mu na Hajiyan Daɗi ta shirya domin ta karanto muku yadda ake cin duri kala-kala, amma wannan kashi na 11 ne. Ma'ana yadda ake cin duri, Hajiya na miki bayani da ci a kwance, da ci a zaune, da ci a tsugune. Yanzu kuwa ci a rigingine na ɗaukar miki ba tare da ɓata lokaci ba. Shi cin duri da kike gani, baiwar Allah, matuƙar kin tabbata kin tsaftace jikinki, to ya fi komi daɗi. A sa a misali, yanzu kina nan kin sha wankanki, shi ma ya sha wanka, kin goge ko'ina, kin gyara ɗakinki, duk wata kafa da wani abu da zai shigo ko na wari ko makamancin haka, ki tabbata kin gyara shi tas, baya fitowa ko'ina. To baiwar Allah, ina mai tabbatar miki da ki nemi kayanki ɗan matsatse wanda ake ganin cibiyarki tare da ramin cinyarki. Sannan kuwa ki maka shi a kwankwasonki. Nonuwanki kuwa so nake in so samu ne ki samu rigar da iyakan nonon kawai za ta rufe, sai kuma sigar bayan nonon. Sai ki taho kina karkaɗa wa mijinki kwankwaso, kina karkaɗa masa, musamman a ce ya ji jigida irin tawa ta gidan Hajiyan Daɗi. Kina karkaɗa masa, kina kuma kwankwatsa masa, kina juyi. Da kin matso, babu abin da ya fi dacewa da ke illa ki durƙusa a gaban shi, ki yi masa tsotso ta annashuwa da farin ciki. Ki tsotse mai nonon nan tas, sannan ki fara jijjigo shi, ki ɗebo 'ya'yan gwalaƙen nan kina lasa, kina lasowa tun daga kan gwiwarki har zuwa wajen cibiyarsa, ki zo zuwa daidai kayukan nonon nan kina tsotsowa. Ki yi sauri ki datse harcenki a cikin kunnensa. Idan kika datse harshenki a cikin kunnensa, shi ma ba komai raki ba illa tsotsowa kawai za ki fara yi. Za ki ga maigidanki ya yi matuƙar shiɗewa, yana walwala, yana wani irin jin daɗi da ba kya misaltuwa. To baiwar Allah, me ya rage miki? Kai ma in kana gurin ya kamata a ce ka tura ma kura aniyarta, ka rama ma kura aniyarta. Kai ma me ya kamata ka yi? Ka fara sa ta ta yi rubda ciki. Idan ta yi rubda ciki, sai ka wangale mata iya daidai bakin. Kana wangale mata tana tsotsowa, kana lashewa, kana ɗan danna harcenka a gurin. Haka zalika kuma hannunka yana kan nonuwanta, kana ɗan mammatsawa, sai ka sake juyo ta. Idan ka juyo ta, sai ka ci gaba da lashe ta. Ka lashe ta har zuwa daidai wajen kunnen kamar yadda ita ma ta yi maka. Sannan ka juyo ta, ka yi mata rigingine, kana tsotso mata bakinta, kana tsotso mata hancinta. Sannan ke ma ba zama raki ba, hannunki zai kasance yana kan nonon, kina ɗan jawo gwalaƙen shi da bakinki. Kina jawo su, kina lashewa, kina jawo su, kina lashewa har zuwa lokacin da za ki ga ya fita daga cikin hayyacin shi. Idan har kika tabbatar da kin tsaya a haka, to lokacin me ya kamata ki yi, 'yar uwa? Amma sai kin tabbatar burar shi ta fi komi tashi a duniya, ta yi kauri har zuwa kaurin da ba ki misaltawa kuma ba ki tsammani. Za ki dinga tsotso wannan burar, kina tsotso ta, kina tsotso ta, kina tsotso gwalaƙen, kina tsotso gwalaƙen, kina tsotso masa burar. Za ki ji yana wani irin nishaɗi, yana shewa. Shewar fa amma ta daɗi ba ta wani abu ba. Za ki ga gabaki ɗaya ya rikice, buran nan ta tashi, ta fi ice. Ke kuma idan har lafiyarki ƙalau, za ki ga durin nan ya jiƙe da ruwa gabaki ɗaya kamar ki matse ki yi mopping. To amma kash, ba matsewa za ki yi ki yi mopping ba. Faɗawa maigida ya kamata ya yi, ya fara jijjigawa, yana lasa, yana matsowa, yana lasa, yana matsowa, yana wasa da harshen shi. To a wannan lokacin me ya kamata ki yi? Zaɓi style mai kyau, mai sauƙi, wanda idan har kina ganin ya cancanta zai ba wa maigidanki farin ciki a rayuwa, to shi ya kamata ki zaɓa. Amma a ganina zan ɗauki style ɗin kwance na rubda ciki. Maigida kai kuma idan har burarka ta gama tashi, ta miƙe, ta zama doguwa samɓal, Ta zama ƙatuwa, to sai ka yi sauri ka danna ma matarka a cikin durinta. Idan har durin nan ya kawo ruwa, to babu abin da ya fi dacewa illa ku ci gaba da aiki. Kuna camɓala shi, yana tura miki, kana tattaro ɗuwaiwaka, kana sake danna mata wutsiyan nan. Za ka ji tana ihu, tana kyarma, tana bala'in jin daɗi. Halamu kuwa shine ni'imomi sun sauka, sannan kuwa ta kusan gushewa, domin idan ta kawo duk wasu abubuwa sun tsaya cak. Masha Allah, daga nan gidan tibinmu na Hajiyan Daɗi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ku yi mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook, domin da zarar na ɗora labarai na na cin duri ku same shi cikin gaggawa. Har ila yau ɗauke nake da magunguna kala-kala na sanyi, musamman maza da mata. Matuƙar a ce durinka baya tashi ko kuma ke ko burarka ba ta tashi ko durinki babu ruwa, to za ki iya tuntuɓa ta a kan lambar wayata kamar haka: 09138273462, domin samun ingantattun magunguna na na sanyi. Sai na ji ku.